Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'a Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda duban ta yayi cikin mutuwar jiki. Yana da kyau a duk lokacin da ɗan adam zai yanke hukunci ya tsinkayen abin da zai je ya dawo. Kin gwammace ki rasa innarki a maimakon ki bani abin da bai taka kara ya karya ba, abin da babu wanda zai san me ya shiga tsakanin mu. Allah fa, ai shi ya sani, shi kuma nake tsoron saba mawa, ba wani bawa mai numfashi ba. Buɗe min ƙofa saboda Allah da na haɗa ka da shi. Baki ya taɓe gami da motsa kafaɗinsa. Okay, babu matsala. Ai dama na gaya miki bana yi wa mace dole sai akan ra'ayinta. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Mu a wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa. Kai da Muhammad Kayawa ta aiko mu da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ta dawo da natsuwarta, ta dawo hayyacinta, ambaton Allah take, bata da wani zaɓi face abin da ya nufa sai ya tabbata. Kai tsaye asibitin ta wuce cikin sanyin gwiwa, bata da wani fata face abin da Allah ya shirya. Babu kowa a asibitin sai Aisha da yaya Amina mai biye wa Mustapha, sai kuma Habibu. Ganin da inna take wayan babu ita, babu ma kowa sai fa yaya Aminar da Habibu. Da alama yaya Aminar ke kula da Aisha sakamakon jinin da ake zuba mata. Cikin karaya ta dube ta, "Yaya Amina, ina inna, ina su baffa ne?" "Ta samu lafawar jikin ne, shine suka wuce da ita gida," cewar yaya Amina cikin sarƙewar murya. Jiya ta dinga yi da baya tana kaɗa kai, "A'a, a'a, a'a, yaya ki ce min dai inna ta mutu, inna ta mutu, inna ta mutu." Ta nana ta hakan ta shiga share hawayen da ke zubo mata. Babu komai, haka rayuwa take, a sha zuma a sha ɗacinta. Dukkaninmu matattu ne, babu wani abin halitta da zai dawwama. Inna, Allah ya ji kanki da rahama kuma ya jibanci ayyukanki a ranar nan mai ban tsoro. Kuka ya ci ƙarfinta. A cikin ƙuryar ɗakin ake wa innar tasu sutura. Khadija na kuka mai ban tausayi yayin da tuni Alƙasim ya sume. Sai fifita ake mishi domin ya dawo hayyacinsa. A haka na ta riske su, gidan ya cika ya batse da jama'a, galibi al'ummar unguwan ne da kuma zuri'ar su dangin Malam Ahmadu da kuma Gwaggo Habiba. Nana ta faɗa jikin Gwaggo Habiba tana shashsheka. Ita kanta gwaggon babu abin da za ta iya ce mata, kukan take. Halima mutum ce ta ƙwarai, mai haƙuri da kawaici da iya mu'amala da jama'a. Ta kuma san haƙƙin maƙwabtaka. Allahu Akbar, ashe tsakaninsu kaɗan ne da Abubakar, cewar Delu makwabciyarsu. Kai sai yabo kala-kala daga bakunan al'umma. Har tsawon kwanaki 3 ana zaman makokin Inna Halima. An ci an sha daga taskar Allah. Abin mamaki, kaf danginta baka iya ƙirga ɗaya ko biyu da ya juri amsar ta'aziyya daga al'umma. Kai tunda ma aka yi jana'idar ta babu wanda ya iya ƙara dawowa, kila shi ma ɗin dan kar a zage su ne. To ko su dangin Malam Habu ɗin haka ne, rayuwa sai kana da shi ake yi da kai, hatta da ɓangaren mutuwa. Yau dai kwana 7 da rasuwar inna, a kuma ranar ne kowa yake shirin watsewa. Har wannan lokacin babu abin da 'yan uwan mahaifinsu suka ce. Malam Ahmadu da mai ɗakinsa suka yanke shawarar tunkarar dangin mahaifansu da maganar domin su ne mafiya kusanci a gare su. Ko da ya riski babban yayan marigayi, wato Alhaji Lawan, da maganar, sai ya ce ya je za su yi shawara da 'yan uwan shi. Har tsawon kwanaki 10 babu wata ƙwaƙƙwaran magana, sai dai a koda yaushe Gwaggo Habiba ke kula da yaran. Alhaji Lawan ya dubi ɗan uwansa Ira yana nazarin maganganunsa. Akwai matsala a ciki, ko dan ta fannin siyasarsa. Wannan na iya zame masa babban ƙalubale a yadda ya kafu da labarin siyasar nan kuwa. Ko da ta kai ga ɗaukar yaran ne zai iya. Ko da yake ya taso da maganar, amma kuma matayensa suka nuna ƙin amincewarsu. Musamman ma amarya Bebi, bata ci kashin nata ba ma, babu ko wanda ya isa ya sa ta ci kashin ɗan wani. Ita ko uwar gida nunawa ta yi aiko yanzu tana da bakin faɗi aji kuma da 'yancin hana duk mutumin da ba ra'ayinsa ba ne ba shiga gidan, kasancewar ta uwar 'ya'yansa. Saboda shi ɗin ma ba wani ra'ayi yake da shi ba, illa dai ya na neman hanyar da zai kauce wa ƙalubalen da zai iya fuskanta daga ɓangaren abokan hamayya. Malam Ira ne ya katse shi, "Yaya Lawan, ba kai na'am da batuna ba ne?" Ya dube shi ya kuma dubi 'yar uwarsa. "Ni kam a ganina wannan zai zame mana abin gori a nan gaba. A rasa wanda zai ɗauki yaran sai 'yan uwan mahaifiyarsu." Inna Lami ta ce, "Yauwa yaya."
Ba ma wannan ba, shi Iran da yake magana yana jin dangin Halima za su iya riƙon zuri'ar Halima ne? Ka san fa ba wani shiri suka cika ba. To laifin wa? Ai halin Halima ya janyo mata, cewar Malam Iro cikin bambami. Ya ci gaba, tun farkon laifin duk na Habu ne da ya kasa tsayawa ya auri matar kirki, 'yar usulima, 'yar dangi, ko dan irin wannan ranar. A wannan marar da kowa ke yin ta kansa, yaushe zaka tsaya hidimar ɗan wani? Na kan ma da yaya kake karewa? Ni kam na gaya muku gaskiya, ba zan ɗauka ɗan kowa ba. Nawa ma sun ishe ni, idan da mai ɗauka ma zan iya bashi, ni ma ina neman tallafin. Ita dai Lami bata ji daɗin hukuncin da Iro ya zartar ba. A hasashenta kowa ya ɗauki guda ne, idan ya so shi yaya Lawan ya ɗauki biyu, tunda samun su ba ɗaya bane ba. Amma Allah ya sani ko ita ɗin ba ta iya ɗaukar dukkaninsu, ina za ta da hidimar su? To duk ma mu bar wannan, cewar Alhaji Lawan, me zai hana mu bar yaran a gidan? Idan ya so sai a ci gaba da ba su kulawa ta fannin ciyarwa da sauransu. A to idan kaga zaka iya ai kenan, ni kan ba zan iya ɗora kaina abin da ya fi ƙarfi na ba. Cikin dai faɗa faɗa ma yake maganar, da yake ko shi Lawai ɗin ma baya raga mashi. Kai wani sa'in tamkar ya shanye shi, ganin yadda baya iya ƙetare maganarsa duk da kasancewar ya girme mashi. Ko marigayi gaba yake da shi Malam Iro. Ya ci gaba da cewa, ai ni na ɗauka wancan ɗan kazagin Malam Ahmadu zai iya yin shishigin nasa ya ɗauke su baki ɗayansu. Ashe duk ƙarya ne, abin na ganin ido ne. To ko shi Alhaji Lawal ɗin ya yi zaton haka, dalilin kenan da farko ya shiga yawo da hankalinsa, amma ya ƙi ya gano. Hakika da ya rage masa jidali. Ɗaukan maraya ai sai an shirya, balle fa ɗai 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 har guda huɗu. Ka ji ba mai tarin dukiya yake wannan hasashe saboda rashin wadatar zuci. Allah ya yi maka ni'ima amma baka iya tallafa marayun Allah. Da wannan shawarar suka tashi suka kuma shaida wa maƙwabtansu, wato Malam Amadu. Hannun nashi yana saman goshinsa, ya rintsa idonsa, sai faman karkaɗa ƙafafu yake. Ya dago ya dube shi, na yi kuskure, na yi sakaci da yawa Abdulhadi. Ƙanƙanuwar yarinya ta kubce min, ban san yadda za a yi na ƙara samo ta ba. Na yi wauta sosai, ra'ayina bai amfana min da komai ba face wahala. Baki ya taɓe, wahala kam yanzu ka fara, tunda ka riga ka tsoma kanka cikin wahalar abin da zai wuyar samu a gare ka. Ka gane ba kalar ka bace ba. Shikenan sai ka ƙyale yarinyar mutane. Ya ja dogon tsaki. Akan ƴar ƙanƙanuwar yarinya ka bi ka susutar da kanka, ga mata nan kamar jamfa a Jos. Ɗago kan shi yana duban shi, wannan ta daban ce Abdulhadi. Ko ta halin ƙaƙa sai na samu yarinyar nan. Kanka dai ake ji, ya murmushi, to aiko kaga abun babba ne. Abdulnasir ya bashi amsa. Ya dubi mai ɗakinsa, ban ji daɗin wannan mataki da 'yan uwan marigayi suka ɗauka a kan yaran nan ba, saboda Allah a duk cikinsu a rasa wanda zai iya ɗaukar su ko da ɗaiɗai ne. Zumuncin Allah bai ce haka ba, haƙiƙa ba su riƙi koyarwar ma'aiki ba. Gwaggo Habiba ta dube shi cike da damuwa. Lamarin ne sai haƙuri, zumuncin ne ya gama taɓarɓarewa a wannan zamani, komai ka gani fa ba a cika yin sa domin Allah ba. Yanzu da a ce mahaifin yaran nan ya bar masa tarin dukiya, a nan za ka ga kokowar ɗaukar marayun Allah. Idan ta tuƙe ma, sai an je gaban kuliya, tunda ko bai bar musu dukiyar da za a yi wawaso ba, dole a rasa mai ɗaukar su. Jari hujjan fa kenan, sai kana da shi ake moranka ake moranta ma. Ta numfasa, ni wallahi malam da a ce muna da yalwar waje da na ɗauko yaran nan, komai ba na Allah bane ba. Malam Ahmadu ya tsaye yana nazarin maganganunta. To amma ya san ba mai yiwuwa bane ba. Tun da farko ya yi wannan nazarin, amma kuma da ya la'akari da rashin yalwar gidansa sai ya ɗauke tunanin hakan. Su kansu a ƙuntace suke, a kwana a tashi da daɗi ba daɗi haka dai ake rarrafawa. Ba wannan ne ya fi damunsa ba face tasawar yaransa, wanda ba daidai ba ne ba ya cakuɗa su da 'ya'ya mata, musamman Nana da ta tasa. Ba shi kuma da sukunin raba masa ɗaki saboda rashin yalwar waje. Ko shi ma dai shi da mai ɗakin sa ɗaki ɗaya suke rarrafawa. Idan da da fahimtar juna zai iya dawo da marayun Allah gidansa, kasancewarsu mata da suka fi buƙatar kula, idan ya so yaransa su koma gidan marigayi da yake maza ne kuma duk sun tasa. Amma hakan ba mai yiwuwa ba ne ba idan ya tuna da 'yan uwan marigayen, musamman shi Iran da yake gwada mishi tsana ƙarara, dan dai shi mai haƙuri da kau da kai ne. Tun dawowarta daga makaranta take aikin hidimar 'yan uwanta, ita ce shara, ita ce wanki, ita ce kula da dukkan lamarinsu. Sai Khadija take taimaka mata da abin da bai fi ƙarfinta ba. Ko.
Ko da yake Gwaggo Habiba tana kula da al'amuransu ƙwarai da gaske, ta rasa yadda za ta yi da shi. Iya dambarwarta ta gwada kan yaron, amma ya gaza yin haƙuri. Shi dai innar shi yake son gani. Nana ta yi lallashin duniya, yaron ya gaza yin shiru. Ko da yake yakan rigime mata, amma ba irin na yau ba. Kawai sai ta tsaya ta tsaye tana kallonsa. Shi a tunaninsa da gaske innar za ta dawo. Zuciyarta ta karaya, kawai sai ta ji saukar ruwa a kumatunta, wato hawaye. Ta cure waje ɗaya, ta sa kanta akan gwiwoyinta, kuka take mai ban tausayi. Inna, kin tafi kin bar mu da kewarki. Duk wahala muddin idaniyar mu ta dube ki mukan ji sanyi har ma mu ji komai ya gushe. Inna, ki dawo don Allah, cewar Khadija cikin shashshekar kuka. Ita kam Aisha lafiyar bata ishe ta ba, tana daga kwance take ta faman sharɓar kuka, bata iya ko magana, kasancewar a cikin kwanakin nan ta gama fahimtar rashin mahaifiyarsu da suka yi. Ga rashin ƙoshin lafiya, kullum dai jikin ba daɗi. Zuciyar Nana ta daɗa karaya lokacin da ta tsinka kukan Aisha, yarinyar da take da juriya da ƙarfin hali. Da wuya ka ji kukanta, kawai sai riskar kanta ta yi tana kuka. Ina ma inna da baba za su dawo su ci gaba da tarairayar su cikin so da ƙauna da ke tsakanin ɗa da mahaifa. Da daɗi ba daɗi suna tare da mahaifansu, samu da rashi, cuta da rashin lafiya, farin ciki da baƙin ciki, duk dai suna cuɗawa. Su rarrafa, su tarairaye su, su kyautata masu, su sanya musu albarka, amma ina, a yau babu su. Jikinsa ya sanyi ganin cewa yayar shi mafi soyuwa a gare shi na fitar da hawaye. Kai, duk irin ƙiriniya da rigima da yake, yakan kasance cikin rashin sukuni a duk sa'ilin da ya fahimci yayar shi tana cikin damuwa. Ya taho gare ta, ya ɗago kanta, sai kuma ya faɗa jikinta, ta sa hannu ta matse shi, babu batun yaudarar yaro. Lokaci yayi da ya kamata ya fahimci wasu al'amurra. Kai haƙuri Alƙasim, kai haƙuri da abin da Allah ya shiryo mamu. Ubangiji da ya halicci inna ya karɓi abarsa. Kai haƙuri Alƙasim, zan zame maka uwa da uba. Zan kasance mai kyautata maka, mai sanya ka farin ciki, mai son duk abin da kake so matuƙar bai saba umarnin Allah ba. Babu alamun kuka a tare da shi ya ce, na haƙura yaya Safiya. Allahn da ya halicci innarmu ya amshe ta, mu ma wataran zai karɓe mu. Malamin Islamiyyar mu ya gaya mamu dukkan wani mai rai mamaci ne, haƙiƙa sai ya amsa kiran Ubangijinsa. Kalaman yaron sun bata mamaki sun kuma sanyaya masa zukatansu. Matsayi shi ta daɗa yi a ƙirjinta, na gode Alƙasim, mu kasance masu juriya da jimiri ga ƙaddarar Ubangiji. Maraici ba abu ne mai daɗi ba, musamman aka haɗu da rashin tallafi na al'umma. A so su, a ƙaunace su, a kula da rayuwarsu, har ma ɗebe musu kewar maraicin mahaifinsu, su ji cewa su ma al'umma ce mai cikakken tushe, wacce aka kula da rayuwarta, abin alfahari, suna mamaye da dangin uwa da uba cikin sabo da ƙauna haƙiƙa. Amma ina, sam sun rasa wannan gatan, babu wanda ya tuna da rayuwarsu, ballantana a tuna da kulawar da suke buƙata, face dattijan kirki tare da zuri'arsa, wato Malam Amadu. A kwana a tashi babu wuya a gurin Ubangiji, yau gashi an waye gari shekara guda da rasuwar Inna Halima, wacce ta daidai da kammala karatun Nana Safiya. Ita ko Khadija tana aji na biyu ne a ƙaramar sakandare, wato JS2, yayin da a shekarar ake sa ran shigar Aisha makarantar gaba da firamare. Shi ko Alƙasim yanzu ne yake harama shiga aji huɗu a firamare. Nana ta kasance jigo ga rayuwarsu, ɗawainiyarsu da sauran hidindimunsu sun rataye ne a wuyanta. Yarinyar na ƙoƙari ƙwarai da gaske, musamman ta ɓangaren 'yan matsalolin da suke fuskanta ta ɓangaren baffansu, wato Alhaji Lawan, da alama yana gab da gaza cika alƙawalin da ya ɗauka na ɗawainiyar marayu. Ko da yake tallafin da yake ba su yakan taƙaita ne a fannin ciyarwa, amma abin da ya shafi al'amuran karatunsu da matsalar lalurar Aisha da ma sauran matsalar da ka iya bullowa na yau da gobe ya rataya ne a wuyan Malam Amadu. A 'yan watannin nan kayan abincin da ake dire masu sam ba sa isar su, da ƙyar yake iya kai su ƙarshen wata. Da yake duk bayan wata yake dire musu kayan abinci. Ko da yake abin da ya umarci a ba su bai isa ya ciyar da yaran ba. Irin dai ci na a ƙoshi. Irin abin nan ne da ake ce mawa da hanau gara mannau. A bisa kulawar amarya Bebi, wadda ƙyashi da hassada ya gama zuciyarta a bisa ɗan tallafin da mai gidanta yake wa 'ya'yan 'yan uwansa, dalilin kenan da abincin baya wadatar su. Aƙalla takan zabtare rabin abin da ya umarci a ba su, babu damuwarta, domin ga kayan abinci nan shaƙe a ɗakin adana abinci store, illa iyaka ƙyashi da hassada Da take da su. Abinci baya wadatar su, babu cimaka, wani abincin ma babu mai gina jiki, illa dai iyaka abinci mai sa kuzari, nau'in hatsi da dangoginsa. Yaran sun komaɗe, sun fita kamanninsu, kai da gani ka san abinci baya wadatar su. Sun iya kansu, sun riƙe sirrin junansu. Duk wani hali da suke ciki sukan kasance masu haƙuri da juriya. Roƙo, kwaɗayi da duban abin da wani ke ciki ba halin su ba ne ba. Da haka aka tarbiyyance su. Malam Ahmad ya damu da yanayin da suke ciki, ko da yake yakan danganta hakan ga maraici. Yakan yi bakin ƙoƙarinsa wajen jan yaran a jika, ko da yake yakan kauce wa shiga gidan saboda gudun zargi, musamman a wannan yanayin da ƙazafi ba komai ba ne a gurin mafi rinjayen al'umma. Yanzu ka ji an ɗungumo maka wani ɗungume mai sharrin, kana zaman ka na salama. A duk safiyar Allah yaran na shiga su gaishe shi. Hakanan da zarar ya dawo daga wurin aiki yakan tura a kirawo su. Hakanan Gwaggo tana iyayenta wajen jan yaran a jika, dan ma dai yaran sun tashi da kulle wanda zai yi wuya ka kasa riskarsa a gida. Gwaggon ta saba musu da hakan. Haka ne ma ya sanya ba ta sa wani abu a ranta na rashin kasancewarsa a gidan kamar yadda ta buƙata. Shiru babu amo, babu labarin Mustapha tsawon shekaru 4 da tafiyarsa. Tun farkon farkon tafiyarsa da suka dinga samun saƙonnin gaisuwa ta hannun yayan abokin Amadu. To ko shi Amadun sun kwana biyu ba su haɗu ba. Duk da a baya yakan zo su gaisa har ma ya musu alheri. Tana jin rabonsa da Ahmad tun lokacin da ya zo gaisuwar innarsu. Jim kaɗan da rasuwarta karatun ne ya yi zafi ko menene, Ahmadun da ya shiru babu ɗuriyarsa. Ta riƙe alƙawarinsa, ta riƙe amanar da ya danƙa mata duk da caɗin da samari 'yan bana bakwai suka yi mata, musamman uban naci Abdul Nasir kamar yadda ta lanƙaya masa, wato ƙalataccen. Damuwarta Mustapha ya cika alƙawalin da ke tsakanin tsoronta kada jajayen mata su ruɗe shi har ma ya manta da alƙawalin da ke tsakaninsu. Duk da tafi kowa sanin Mustapha mai alƙawali ne, ya kuma san muhimmancinsa ga tsarinmu na addini. Duk rintsi yakan yi ƙoƙarin cika alƙawalin da ke kansa, amma duk da hakan zuciyarta takan firgita yayin da ta hango ranar da Mustapha zai butulce mata, ya auri wata ba ita ba. Tana son sa, tana ƙaunarsa, ƙaunar da babu algus a cikinta. Ta so Mustapha domin Allah, domin nagartarsa. Shi mutum ne mai tsoron Allah, mai riƙo da koyarwa Allah da manzansa. Babu son rai a cikin al'amuransa. Jikin na Aisha babu daɗi a 'yan kwanakin nan, babu kuzari a tare da ita don ba ta iya ko cin abincin kirki. Nana ta bi ta damu da lalurar Aisha, ga irin wahalar da yarinyar take sha, ga wani jigo na rayuwarta da ta rasa, wato mahaifa, don haka take ba ta kulawa fiye da sauran 'yan uwanta. Rungume take a jikinta sai faman kuka take, kafarta kafarta, abin da take ambata kenan. Kukan ya tsananta a lokacin da suka jiyo ƙarar wani abu bas a kafafun Aisha. Nana ta gigice, ta ruɗe, ta girgiza Aisha. "Aisha, menene?" Nuni take yi da manunin hannunta. "Ya Safiya, ciwo, ciwo, kafata ciwo, mutuwa zan yi." Kawai sai aka ga yarinyar ta sankame. Khadija ce ta ruga da gudu cikin kiɗima gurin Gwaggo Habiba. Akan hanyarta ta shiga gidan suka ci karo da Nafi'u. Faɗi yake, "Khadija, lafiya dai? Aisha ta mutu yaya Nafi'u, wayyo Aisha, Aisha, Aisha." Likita ya yi tsaye yana duban yarinyar cike da tausayawa. A wasu lokuta masu wannan lalurar sukan fuskanci wannan matsalar ta karyewar ƙashi haka siddan ba tare da an ji wani rauni ba ko kuma wata gaba ta riƙe, saboda rashin ratsawar jini a cikin ɓargo da ƙashi. Likita Hashim ya ci gaba da bayani yadda za su fahimta. Nazifi ya carab ya ce, "Wai me yasa ne kullum Aisha ke fama da matsalar jini? Lamarin da yana ban mamaki. A sa jini ya kafe, tashi ɗaya a neme shi a rasa." Ba tare da ƙosawa ba likitan ya ci gaba da yi mishi bayani. Shi ciwon sikila ciwo ne da ya shafi jini da ke hana red blood cells jan jini ɗaukan iskar oxygen, ma'ana ƙwayoyin jinin da ke ɗaukar oxygen sai su toshe, su riɓe, su haɗe, su tattare waje ɗaya, su daskare, ya zama jinin baya samun ratsawa. Likita Hashim ya dukufa kan Aisha bayan ya rubuta magungunan da za su taimaka mata don jinin ya warware. Hannun shi na saman goshinsa, tabbatar yana cikin wani yanayi marar daɗi. "Yarinyar nan na shan wuya. Likita, ciwo a ce bashi da magani?" Malam Ahmadu ya ambata hakan cike da damuwa.
Haka ne baba, to amma kuma babu abin da ya fi ƙarfin Allah, cewar Nazifi. Ya mai da duban shi gare ta, Safiya, sai ki daina kuka ko? Aisha ta samu lafiya, an mata aikin kafar, za ta ɗaga da yadda Allah. Jini kuma ya wadata a jikinta. Akwai sabuwa tsakanin su kasancewar shine likitan da ke kula da Aisha. Mun gode dakta, ta faɗi cikin alkunya kasancewar shine mutumin da ya iya shawo kanta lokacin da take cikin kiɗimar lalurar Aisha. Muhammad ne ya shiga tsokanarta, ko a cikin mata babu raguwa kamar Nana. Kuka har da majina don ragwanci. Sun koyar da kai kawai tai saboda alkunyar likitan. Muhammad ya rena ta, yana mancewa da ita yayarsa ce ne. Dr. Hashim ya dube ta, ƙyale shi Safiya. Kin ji? Bayan ko a cikin mazan aka tara, samun kamar ki sai an ciza, balle fa a iya jera ki da layin su Muhammad sarakan raki. Muhammad ya murmushi, lalle kam ya yi mashi raki a lokacin da yake ganin Aisha na shirin tafiya. Likita ya yi ƙoƙari a kai. Bayan ko yana yin iyayensa face cewa abin da Allah ya aiko sai ya tabbata. Aisha na ci gaba da samun lafiya, sai dai kuma akwai tarin matsaloli bayan matsalar zazzaɓin jinin da take tattare da ita. Domin likita ya gama gano akwai ƙarancin abinci mai gina jiki a tattare da yarinyar, wanda yake shirin haifar mata da tarin matsaloli da suka hada da cututtukan da ƙarancin abinci mai gina jiki ke haifarwa a jikin ɗan adam. Malam Ahmadu ya zugum yana sauraron likitan da matakan da za a bi domin a shawo kan matsalar. Nana kam kau da kai tai, ita ta san me take ji a zuciyarta. Karancin abinci kam na barazanar hallakar da su baki ɗayansu. Babu tsoron Allah a cikin lamarin bebi. Ƙir da muzu ta hana marayun Allah haƙƙinsu kamar yadda mai gidan ya umarta. Sai fa idan ta bushi iska ta yi ra'ayi ta tsakura musu, shi ɗin ma ba wai don ya wadace su ba. Yara da tsangwamar su shi ya sabbaba rashin zuwan su gidan ɗan uwan mahaifin nasu domin karɓo abincin da ake musu ƙamshin mutuwa da shi. Hakan ce ta ba wa bebi damar cin karanta babu babbaka idan ta yi ra'ayi ta aika a kai musu domin ta ƙi jinin ganin yaran a gidan. Idan ko ta murzo ko ƙwayar gero ba sa gani, ba sai a bar shi jibge ɗakin adana abinci to ƙila ma ya ruɓe. Tunda ba nau'in cimakar su bace ba. Ko da yake ta wani ɓarin a iya ɗagawa bebin tuta da nata ƙoƙarin idan muka yi la'akari da halayya Hajiya Mami da ba ta taɓa iya ɗagawa ta ba wa ɗan wani ba nata ba. Ko da a taskar mai gidan ne, saboda ƙyashi da hassada burinta daga ita sai 'ya'yanta ka iya amfana daga arzikin mijin nata. Dr. Hashim ne ya biya musu kuɗin motar da ta ɗauke su domin komawa gida kasancewar sun samu sallama. Ya hidimta musu ƙwarai da gaske a iya zamansa a asibitin. Ya shiga kundin tarihin Nana, ba za ta taɓa mancewa da tallafi da taimakon da ya musu ba. Haka suka yi sallama tare a alƙawalin zai zo har gida ya duba jikin Aisha. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin kura da atika birnin kaki fatan alkhairi.